Kamfanin da ya kirkiro Boxer. Zakin mayi gwanin sha'awa ba dai ƙarfi ba gun aiki.
Masu kallon mu da sauraron mu da wanda za su kalle mu a nan gaba, kai tsaye kuna tare da wannan tasha ta yanar gizo ta Bahasan Online TV, inda muka kawo muku rahoton wani shiri na musamman wanda mai girma gwamnan jihar Zamfara, Honorable Muhammad Matawalle Bardan ƙasar Hausa, ya gwangwaje wannan hukuma ta Zarota da kuma Anti-Thuggery, wanda Alhaji Aliyu Alhazzai Shinkafi yake wakiltar wannan hukuma, yake a matsayin chairman. Kamar da kuke kallo, wannan dankara dankaran Hilux ne, motoci wayanda za a hannunta a wannan kwamiti na anti-thuggery na jihar Zamfara. Kamar da kuke kallo dai, a madadin mai girma gwamnan jihar Zamfara, Honorable Bello Muhammad Matawalle Bardan ƙasar Hausa, wanda kwamishinan tsaro na jihar Zamfara DIG Mamman Tsafe ya wakilta, ya hannunta wa Alhaji Aliyu Alhazzai Shinkafi, shugaban kwamitin masu yaƙi da miyagun makamai da na hana bangar siyasa a turanci wadda ake ce ma anti-thuggery, wanda aka hannunta masu Hilux ƙwara huɗu, wanda kamar yadda kuke kallo dai, mai girma DIG Mamman Tsafe, kwamishinan 'yan sanda, kwamishinan tsaro na jihar Zamfara, zai hannunta wannan motoci ga wannan bawan Allah, shine Chairman Alhaji Aliyu Alhazzai Shinkafi.
Thuggery. Well, the commander anti-thuggery, I want us of His Excellency's determination to fight crime and all activities related to crime in Zamfara State, especially in the metropolis. He has directed that this number of Hiluxes and motorcycles should be properly handed over to you as the commander in charge of the anti-thuggery unit, so that effective patrol and all anti-thuggery activities are effectively conducted in Gusau Metropolis and even the environs around Gusau Metropolis.
Kamar da kuke kallo, ga ɗaya daga cikin maganganun da ya yi a wurin. Sha kallo lafiya.
I wish you the best and may Allah be with you throughout the conduct of your exercise. Thank you very much. You will sign, acknowledge the receipt. You are
Kamar yadda kuke kallo dai, sa hannu ne wanda shi Alhaji Aliyu Alhazzai, kuma shugaban anti-thuggery, wanda aka hannunta mai Hilux ƙwara huɗu, shine Alhaji Aliyu Alhazzai Shinkafi, shugaban kwamitin masu yaƙi da miyagun makamai da hana bangar siyasa, das anti-thuggery a turanci, wanda gashi nan yana rubuta yana sa hannu na ya anshi wannan motoci a hannun shi kuma a gwamnatace. To kamar yadda kuke kallo dai, kwamishina ne na tsaro na jihar Zamfara, DIG Mamman Tsafe retired, wanda ya hannunta wannan motoci a gidan gwamnati da ke nan Gusau, jihar Zamfara. Kamar yadda kuke kallo dai, yana ci gaba da rubutawa kamar yadda gwamnatin jihar Zamfara ta umarta a yi.
I will Commander.
Wannan dai motoci da kuma wannan kwamiti da aka kafa, an kafa shi ne ba don komai ba don yaƙi da 'yan ta'adda da masu bangar siyasa da kuma masu hana zanne tsaye da kuma masu riƙe da manya-manyan makamai, wanda a ci gaba da ƙoƙarin mai girma gwamnan jihar Zamfara, Honorable Dr. Bello Muhammad Matawalle Bardan ƙasar Hausa. Gashi nan dai yana ci gaba da rattafa hannu a wannan takarda wadda aka gaba shi. Kuma kamar yadda kuke kallo dai, yanzu ya gama, kuma ga kwamishina nan zai yi jawabi.
Madadin mai daraja gwamna
A sha kallo lafiya.
Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, Bardan ƙasar Hausa, Shatiman Daular Usmaniya, Khadimul Qur'an, yau na hannanta maka waɗannan motoci kamar yadda mai daraja gwamna ya yi alkawali, ba zai ja da baya ba, ba zai yi ƙasa a gwiwa ba a kan yunƙurin shi na yaƙi da ta'addanci da duk abin da ya kama da ta'addanci a cikin wannan jiha. So a madadin mai daraja gwamna, yau ga waɗannan motoci na hannanta maka su, da yi maka fata Allah ya sa dalilan da suka sa muka hannanta maka, Allah ya baka iko mu yi nasara ga abin. Duk abin da ake buƙata Mai daraja gwamna ya alkawali zai ba da shi domin nasarar tabbatar da zaman lafiya a wannan jiha tamu da makwabtanmu da ma bakin ƙasa Najeriya. Zan kewaya da kai don in baka makullai. Director of Supply, ka bani makullai na one of the vehicles wanda zai test driving. Ina tabbatar maka alhazai, duka motocin nan sababbi ne garas, kuma lahiya kalau suke, kuma za ka ji daɗinsu wajen aiki. Insha Allah, ga makulli na ɗaya daga cikinsu don kai testing, ga kuma saura wanda za mu baka cikin jika in Allah ya. Ina maka fata alheri. Masha Allah.
To kamar yadda kuke kallo, masu kallon mu da sauraron mu da za su kalle mu a nan gaba a shafinmu na YouTube da Facebook da Instagram da dai sauran dukkan wata social media. To alhamdulillah dai, kamar yadda kuke kallo dai, an hannunta wannan motoci dankara dankara na ƙirar Hilux, wanda shi wannan shugaban anti-thuggery and thuggery, wanda shi ne Aliyu Alhazai, kuma gashi nan yana ci gaba da tuƙa wannan mota gwaji, kuma a ɗauka a nuna ma al'umma wannan gwamnati tana ci gaba da ƙoƙari kamar yadda mai girma gwamnan jihar Zamfara. A madadin mai girma gwamnan jihar Zamfara, Honorable Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun Birnin ƙasar Hausa, wanda kwamishinan tsaro na jihar Zamfara ya wakilta, Mamman Sani Ritaya ya wakilta domin hannunta wannan mota ga Alhaji Aliyu Alhazai, wanda shine shugaban kwamitin masu yaƙi da miyagun makamai da hana bangar siyasa, DAS a turanci, anti-thuggery, wanda aka hannunta masu Hilux kamar yadda kuke kallo, ko kuma Hilux kamar yadda kuke kallo. To alhamdulillah dai, gashi nan dai ya je ya dawo, ya je ya dawo, ya je ya dawo nan ya testing wannan mota. Kamar yadda kuke kallo dai, wannan mota danƙara danƙara ne, waɗanda motoci ne na alfarma, kamar yadda mai girma gwamnan jihar Zamfara ya alƙawari lungu da saƙo zai tabbatar da kowa ya kwanta a idanun shi lafiya.
Ku gyara mashi To shi ne wacce suke kai. Ana magana.
Shi yasa hannunta wannan jagorancin wannan hukuma ta anti-thuggery ba don komai ba don kawar da waɗannan matsaloli da suke fama a
You make a speech gani da commissioner information.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم.
wannan jihar Zamfara. Fatanmu Allah ka sa a yi lafiya a gama lafiya.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على الكريم.
Ga jawabin shugaban kwamitin ta anti-thuggery na jihar Zamfara.
أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
A biyo mu domin kallo.
قل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا.
Now,
الحمد لله، mai girma a kwamishina na tsaro.
Vehicles to Anti-Thuggery Committee, State Anti-Thuggery Committee, and other and Zarota. Sir, may we know the reason behind distribution of those vehicles?
so a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. The reasons are well known by everybody. His Excellency Dr. Bello Muhammad Matawalle Maradun pledged and now obliged to his pledges and directed as a conqueror that action must be taken promptly. And in that respect, he has directed immediate release of all those vehicles and subsequently all motorcycles to continue with the battle against all acts of criminality in the metropolis and the suburbs and other parts of Zamfara State, including our neighboring states. So that's the purpose. When he promises, he accomplishes. And now we are demonstrating that our squads, the anti-thuggery squad and the Zarota Corps, should go and start acting, should go and start working on the basis of the logistics that are now supplied. Yes.
Sir, how many vehicles were issued?
We are distributing 33 for each of the two teams so that there is metropolitan coverage, and subsequently others will go for the neighboring, I mean for the other parts of the state. But this is real metropolitan patrol. We will conduct so many Anti-crime activities within Metropolis. And then that will expand to the other areas immediately.
So we have the issue of bad maintenance culture of government
Property, Yeah.
properties. So may we know what is the state government doing to avert such culture?
And that's why we have taken the steps we have taken. I called all the commanders to come and sign a document for me. All the chassis, engine numbers of all these things are documented and computerized. And then we will continue to be monitoring the functions of these items. And these items will be subjected. The way he will take care of his personal property, that's how he will take care of the government property. We have a lot of sanctions and reward for those who maintain these vehicles carefully, and punishment for those who are apparently and glaringly careless. So maintenance is already subjected to a lot of rules that we laid down. And then accountability, the ministry is taking all the serious steps to ensure that at every hour we want the vehicle, they will appear. Yes.
Yes, sir. Finally, what message do you have to the commanders and operatives of these two bodies?
I want to tell the commanders that His Excellency has chosen them on their trust. He has the confidence on them, and we have no doubt His Excellency has taken a decision and he must have studied them and qualified them that they can perform. So it is a challenge to them. If they perform, His Excellency will be very happy. If they do otherwise, they will get the wrath of His Excellency. So the choice is purely on the examination by His Excellency and the test he did on the two commanders. Definitely. And if they fail, they will not see our faces smiling. But if they succeed, we are going to succeed and smile together.
Shugaban rundunar 'yan sanda ta Najeriya shine DIG Mamman Tsafe
Assalamu alaikum.
da sauran 'yan uwa abokan aiki gaba ɗaya, don in ɗan rage abu da kwamishinan yaɗawa da rurutawa ga duk ayyukan mai daraja gwamna. To, mai girma DIG kuma kwamishina na security na tsaro da jiha, ina ba ku tabbaci, ni Aliyu Alhazai, alhamdulillah, shukuran la fakharan, rashin kunya babu ta Gusau, babu ta kewan Gusau da jihar Zamfara gaba ɗaya.
Masha.
Duk wani abu da ake ganin ba daidai ba ne, to sai dai in ba ni an ka ce in yi ba, amma billahi lazi la ilaha illa huwa, abu da aka ce a yi dole sai an yi.
Masha.
Kuma ina mai jaddada maka, shekara ta yanzu kusa 3, billahi lazi ba ni bacci sai gari ya waye. Mahi aksar duk wanda annan, duk wani jami'in tsaron na Zamfara mai yawon dare ya sani ba ni bacci sai gari ya waye. Yanda shi mai daraja gwamna yake, dole ne mu ma haka muke. Illa ku dattawa muna ɗan cewa ku ɗan tsaya ku bari akwai inda muka ba ku time, amma aiki za a yi aiki, ba a yi ba yanzu za a yi. Kuma wannan tabbaci ne ke baka. Sannan duk wani abu da yaranmu na zarota da na abun nan, zarota togiri ce. Don haka disan mutane ne za mu ga department zai zama department ya za mu yi.
Gurin mu guda.
Gurin mu guda, mu yi a cibiyar abu guda. Mu cika muno mai girma gwamna. Allah zai taimaki in tansurullah yansurkum wa sabbit aqdamakum.
Masha.
Wanda duk ya taimaki Allah, taimako da ake nufi da Allah, wanda duk ya tsaya, duk mutumin da ya hana a jefa Qur'ani cikin matsayi, Allah sai ya taimake.
Insha Allah.
Duk mutumin da ya hana makabartu a samu suta, tun sadda mai daraja gwamna ya ce bai son ya ji an jefa Alƙur'ani a cikin najasa a Zamfara, ya ce bai so, tun ran da ya faɗa mun har yau ba Qur'ani ko a hallari ba a taɓa sa cikin najasa.
Allahu Akbar.
Makabartu an kabi ana samu wuta a cikin kabari, ana sa wuta, wallahi billahi. An ka ce maciji ne in ya fito Wato zai wuta sai ta kama. Na tafi unguwar, na ce a gwada ƙarfe 2n dare, na ce kuma dunnan yara sun sani. Na ce a gwada man inda macijin na kai, to aka ce ina za ka, na ce a dai gwada man. Bai yiwa gwamnati ga aiki in ce a'a, Allah zai tambaye ni. Garin ta ya gani in bakin maciji ne, ce lalle akwai maciji baki. In hari ne, ce akwai. Ƙarfe 2 ni shiga makabarta, ban cimma maciji ba, amma na cimma bunsuru da akuya.
La hawla wala quwwata.
Sai na ce to ina ganin bunsuru da akuya, macijin nan ne na rangamo na sa cikin bot. Na kawo ofis hukumar zakka bayan sati 2 na hannunta mata da gaba su koma bai gama maciji ba. Na ce to ba macijin ba ne. Na ce to amma da aka yi wani program da gidan rediyo, na ce to magana wuta makabarta ta tsaya tun wannan lokacin har yau. Ko mai ƙonon sigari ba a taɓa cewa an gani ba ya ji wani abu cikin makabarta. Don haka ina baka wato tabbaci cewa aiki inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha wa idza hakamtum bayna an-nas an tahkumu bil adl. Inna Allaha ni'ma ya'izukum bi inna Allaha kana sami'an alima. Don haka an damƙa abun daidai ga wanda ka iya yi. Shi yasa ce shukuran la fakhar. Allah sa abin na faɗa ba alfahari ba ne, amma na gaya maka wallahi billahi duk wani abu in dai magana ce ta mai daraja gwamnati, don shi ta'amuruna bil ma'ruf ne wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah.
Allahu akbar.
Haka mace wallahi yake. Don haka wallahi aiki ne za a yi. Ba dare ba rana kamar muka saba. Kuma Allah ya saka da alheri, Allah ya tabbatar mana da alheri, Allah ya zama da mu lahiya, ya zama da Zamfara lafiya da sauran duk wasu abubuwa fitintunu, Allah kawo mana sauƙin su.
Amin.
Ba za mu bar rashin duk wata rashin koya ko cin mutuncin magabata, musamman ofis ofis. Mun riga mun tsara wanda duk bai ba za ka je ofishin kwamishina ba in ba aikin ka an kai ba shi da ka ba. Duk sai togari ta tsaya ta tsare mutuncin kowa. Ba magana a zo ana yi kuwa siyasa, ana boge, ana mi. Mai daraja gwamna alhamdulillahi adalin mutum ne, don mi ne bai ce mani ba in ka ga ƙanina ko ɗana ya yi ba daidai ba haka taɓa shi, kuma ya san haka abin yake, kowai za a yi mai wa in uttum uduna. Don haka ba zan ban mutane da ke an ɗan jima cikin rana, zan takaita a nan da fatan Ubangiji Allah ya cika mana burin.
Amin.
Allah ya taimaki mai daraja gwamna.
Amin.
Mashawarta na kirki na ƙwarai, Allah ya ɗunguzo mai su, Allah ya haska mai.
Amin.
Allah ya sani ba manzon Allah ba ne shi, ba a mai wahayi, amma Allah ya ba shi iko ya kawo waɗanda ka tsayawa ba waɗanda ka fadanci ba, su gaya mashi gaskiya, mu gaya mashi gaskiya, ya samu ire-iren ku. Na san hannuna na dama, na san hannuna na hagu, na san wanda kuke. To mu tsaya kan wannan. Qul amantu billahi summa istaqim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Kamfanin da ya kirkiro Boxer.
Boxer Super Engine Oil.
Zakin mayi gwanin sha'awa ba dai ƙarfi ba gun aiki.
Boxer Super Engine Oil.
SON ta yaba mana shi ta tantance shi lashe.
Boxer Super Engine Oil.
Man kafta shaidi man Boxer wallahi yana da inganci.
Boxer Super Engine Oil.
Mai inji dai na kokonto ka saye shi ka dinga juyanka.
Boxer Super Engine Oil.
Ga 1 lita da 4 lita ka saya daidai.